Ni na kawo kaina gidan da aka ce in ci da kaina? Wallahi ƙaryar ka tashi a ƙarya. Baka isa ka ce in ci da kaina ba. Sana haka nake yi ko kuma jari kake ka bani da zan ci da kaina?
Ke yanzu haka ake abinci a gidanku? Dama kawai yaudara ce. Ba na so ta gane me ke faruwa a gidan nan. Amma kamar yadda na gaya miki, ba zan taɓa son ki ba har abada.
Baka wallahi tafiya gida zan yi.
Ki ɗauko wani damuwa ki sa ki bi ki rarrame.
Kai wannan tsautsayi ne sa kana gani aka mari kanwata.
Dawa. Gwangwani huɗu.
To me za a yi ita?
Kullum Allah ne mai kullum, ina so ki dinga ɗaukar gwangwani ɗaya. Kina mana tuwo daga ni sai ke a gidan nan, zai ishe mu cikin lafiya baka lafiya.
Na ga za ka fita ne baka bani kuɗin cefane ba.
Anshi, ki ɗau 50 ki aje min 450, idan na dawo zan karɓa.
Ko dabba na ga ana ba su abinci su ci, ballantana ni matarka, ina matsayin matarka ka ce wai an daina cin abinci a gidan, sai mu ci me?
Ke kina da maraba da dabban ne?
Yar uwanta ce ta je wurinta ɗazu. Shi ne ta zo tana gaya min halin da ake ciki.
Ba fa a wasa da kuɗi fa.
Kaga ɗan dakata malam, 1000 ba za ta ishe ni kuɗin cefane ba, don haka nace ka ɗauka ka je kai cefanen sai ka gani.
Shawara nake so ka bani, za mu tatsi wani sosai da sosai.
Kana ganin na za mu same shi yanzu?
To wannan abin da kika yi tarbiyya ce ko rashin tarbiyya? Tarbiyya ce ko kuma rashin ta? Saboda rashin ladabi da biyayya da shashanci da hauka kalan na ki tsaya kere ne kamar sanda, ni za ki ba ku ba ki ɓata.
Kuma matsalar ku kenan, duk magana da yaro ya zo ya gaya muku duk sai ku ɗauka ku hawa kai ku kane kane, gaskiya ce ba gaskiya ba ce ba.